Idan kina so ki ce tana da ƙarancin jini ko kuma yana da ƙarancin jini, ga yanda za ki faɗa da Turanci. Abin da za ki ce shine, idan na mace kenan, she is in short of blood. She is in short of blood. She is in short of blood. Wato yana nufin ita ɗin nan tana da ƙarancin jini. To bambancin shi, idan namiji ne kawai wannan she ɗin da ake canja ya dawo he, he. Kin gane? Zai zama he is in short of blood. Yana da ƙarancin jini. Ina fata kin fahimta ko ka fahimta ko kin fahimta. So bambancin kawai a nan shine he da she. She tana nufin na mace, he kuma yana nufin namiji. Idan kuma kana so ka kira abin da sunan shi, normal proper noun nashi, za ka iya sawa sunan mutumin da yake da ƙarancin jinin. Misali, zan iya cewa idan na mace ne, zan iya cewa Maryam, Maryam is in short of blood. Wato yana nufin Maryam tana da ƙarancin jini. Idan namiji ne, zan iya sawa Musa is in short of blood. So duk inda ya kasance, zai iya zama pronoun, zai iya zama proper noun normal. Za a iya amfani da normal suna, za a iya amfani da kuma he ko she, yanayin ya danganta namiji ne ko na mace ne. Abinda kuke so shine is in short of blood, wato yana da ƙarancin jini ko tana da ƙarancin jini. Ina fata kun gane. Akwai wani kuma da ku ga ana rubuta a ce kaman a madadin a ce he is in short of blood ɗin, kamar namiji kenan yana da ƙarancin jini, sai a ce he lacks blood. Wannan is ba daidai ba ne. Wannan turancin kamar yana nufin cewa baya da jini kenan. Wato haka yana nufin shi ɗin nan baya da jini, baya da ba ƙarancin jini yake, yana buƙatan jini, ba za a ce baya da jini ba. Kun gane? Ko kuma she lacks blood. Wannan ma ba daidai ba ne. So ga proper way da ka faɗa cewa mutum yana da ƙarancin jini, za ka iya cewa she is in short of blood ko kuma he is in short of blood idan namiji ne. In sunan mutumin ne kawai da ka iya kiran sunan kawai ka ce, misali in na mace ne sunanta Maryam, za ka ce Maryam is in short of blood. In namiji ne, misali sunan shi Musa ne, za ka ce Musa is in short of blood. Ya danganta da tweaking, duk inda kuke so ku jujjuya abin za ka iya juya shi. Kuma insha Allah duk inda ka faɗa haka ne daidai. Saboda haka abin da za mu koya kenan a yau, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Wanda shiga makarantar mu sun magana, wanda kuma suka yi registration ba samu an fara musu karatu ba, sake sanar da ni da Allah. Na gode, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Thank you very much.